Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Ramin Ƙarya. Kuma ya ƙunshi labari ne akan wasu yara samari 'yan makaranta su huɗu, waɗanda duk da ya kasance washe garin wannan ranar suna da jarabawa da za su rubuta a makaranta. Hakan bai hana su yin dare a waje ba. Su ne shagali, su ne nishaɗi, su ne wasa, su ne guje-guje, su ne tsalle-tsalle, su ne ihwe-ihwe, su ne gidan rawa da wajajen hira da 'yan mata. Tabbas, sun ji daɗi, sun hole, ba tare da tunani komai da hankali akan cewa washe gari suna da jarabawa a makaranta, saboda haka ya kamata a ce suna gida suna karatu ba. Washe gari da safe, kasancewar su ma kansu sun san cewa ba su tsina na wani abin a zo a gani ba ta fannin tanadi wa jarabawa da take gabansu, sai suka tsara wata dabara wadda manufansu a tattare da wannan dabara ita ce su sa malamin su ya musu tasu jarabawar ba a wannan ranar ba, a wata rana daban dai wacce sun shirya mata sosai sosai da kyau da kyau. Saboda haka sai suka ɓata jikinsu da baƙin mai da taɓo da dai sauransu, suka nufi ofishin malaminsu, suka buga masa ƙofa, ya ba su izinin shigowa.
Shigo. A'a, lafiya ya na ganku haka?
Amma nan dama mun zo ne mu gaya maka, wallahi mun dan samu matsala ne wallahi. Dama Kaduna jiya muka je ɗaurin aure, akan za mu je ajiyan mu dawo ajiyan. To mun je muna dawowa shine sai tayar mu ta fashe. Da muka zo kuma za mu mai da tayar, sai muka fahimci cewa abin kwance tayan ya samu matsala. To ƙarshe dai haka dai sai da muka yi dare ma ba mu samu ma mun ƙaraso ba ajiyan, muka ɗan kwana a wani waje, da sassafen nan ma muka ƙaraso gari, kawai muka ce kai tsaye bari mu zo mu same ka mai muka bayanin halin da muke ciki, kuma gashi muna jarabawa.
Shine ai kuma gashi nan dai.
Allah sarki, kun sha wahala.
Wallahi sosai ma kuwa malam, sosai.
Malamin ya yi jim kaɗan yana tunani, sai ya ɗago kai ya ce musu,
Ku zo ranar Asabar da safe, zan yi muku jarabawa ku ta musamman.
A da kyau.
Hakan yayi?
Ayi kai malam, a gaskiya mun ji daɗi malam, Allah saka da Mun gode, sai mun zo ran Asabar.
Mun gode malam. Mun gode.
Saboda haka waɗannan ɗalibai suka tafi cikin farin ciki suna murna, kasancewar sun samu ƙarin lokaci wanda za su yi karatu sosai sosai su ci jarabawan na yadda ya kamata. Haka suka yi ta karatu suna murna cewa za su samu riba biyu. Sun je sun shagale ba su yi jarabawa ba a ranar jarabawa, an sa musu ranar jarabawa su ta musamman kuma za su zo su lashe ta. Ranar Asabar a daidai lokacin da malami ya ba su suka zo ofishinsa, ya ce musu ga wajaje nan ku zauna. Bayan sun zauna ya zo ya rarraba musu takardun jarabawa, sai kuma ya raba su da juna, ya sanya kowanne a ɗaki daban. A cikin takardar wannan jarabawa tambayoyi biyu ne kacal. Tambaya ta farko ita ce suna, kuma idan an amsa ta ana da maki 1. Tambaya ta biyu kuma ita ce shin a wannan mota wace taya ce ta fashe? Ita kuma wannan tambaya tana da maki 99. Kowane daga cikinsu da ya ga wannan tambaya sai hankalinsa ya tashi, idanunsa suka zazzaro, jiki kuma ya yi sanyi. To kun ga anan malamin su ya jaraba su ne akan gaskiyarsu wacce ba su da ita, tunda tabbas babu yadda za a ce duka su huɗu sun faɗi amsa iri ɗaya, kasancewar ba su san tambayar da za a musu ba kenan, ballantana a ce sun yanke a tsakaninsu ga abin da za su rubuta. Saboda haka suna ji suna gani haka suka zo ba su ci jarabawar ba, domin dama tun farko ba su cancanci su ci jarabawar ba, kasancewar ba su shirya mata ba, ba su muhimmantar da ita ba, wasa da sharholiya suka muhimmantar. Saboda haka sun yi sun ji daɗi, wannan shine sakamakonsu. Amma cin jarabawa ba sakamakonsu ba ne, kasancewar ba su sha wahala ba, ba su dage ba, ba su yi tanadi wa hakan ba. Wannan na waɗanda suka hana idanunsu bacci ne, suka dage, suka jajirce. Kuma da a ce da gaske ne sun yi wannan tafiya ita ta sa ba su samu rubuta jarabawar ba, to da ne gaskiyarsu ta wanke su a cikin wannan jarabawar da ya rubuta musu. Saboda haka ba za a ce ya yi musu rashin adalci ba, wannan shine adalci abin da ya yi musu. To kun ga anan tabbas ya bayyana cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma wanda bai cancanci abu ba mawuyacin abu ne ya samu wannan abu, domin sai ka san wuyar abu, ka san zafinsa tukunna, shi ne kake iya cancantar samun wannan abu. Saboda haka maza da mata, yara da manya, mu riƙi gaskiya da aiki da ita, domin ramin ƙarya ƙurarre ne. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna Ramin Ƙarya. Na gode.